Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Ƙawar 'Yata Ce, babi na shida. Bayan kwana 2 sai Alhaji Mansur ya je ya gaya ma Hajiya Sa'a, ya ce ya faɗa mata, amma da na faɗa mata sai na ga duk ta rikice. Sai Hajiya Sa'a ta ce, ba dai ka faɗa mata ba? Ya ce, i Hajiya, na faɗa mata. Ta ce, to ka ban adres ɗin gidansu. Ya ba ta adres ɗin gidansu, ta ce ka taya mu da addu'a, Allah ya sa a dace. Ya ce ai Hajiya, addu'a kullum cikin yin ta muke, don haka ni zan wuce, duk abin da ake ciki ma yi waya. Ta ce to Allah ya kiyaye, amma kowane lokaci zan iya shigowa gidan naku. Ya ce to Hajiya yaya, ya mata sallama ya tafi. Bayan tafiyar Sa'a ta je gidan su Fatima, da kyar suka amince da maganar bayan fafatawar da aka yi da su. A ɓangaren su Hajiya Shafa kuwa, ikirarin cewa ba macen da ta isa ta shigo gidan su balle har ta yi kishi da su. Cikin ikon Allah aka ɗaura auren Alhaji Mansur da Fatima. Aiko jikin su Hajiya Shafa ya yi sanyi, amma duk da haka ba su yarda makaman yakinsa ba. Ci gaban labari. Tun da Daɗi ya yi tafiya bai sake kiran Momi ba har sai da ya yi kwana 2 saboda ayyuka da suka riƙe sa bai samu kiranta ba. Lokacin da ya kira ta bai ma yi tunanin za ta ɗauka ba. Can sai ta ɗauka, ya ce fushi ake yi ne da ni? Ta ce ni ba na fushi da kai. Ya ce Allah ya sa, da fatan kuna lafiya. Ta ce lafiya ƙalau muke. Ya ce ina yara da ƙanwarki? Na kira wayar ta a kashe. Ta ce ai kafi ni sanin inda take. Ya ce da na san inda take ai da ba zan tambaye ki ba. Ta ce ka tambayi yayarka. Ya ce Hajiya Sa'a? Ta ce eh ta. Ya ce ki gaida min da yarana. Ta ce za su je. Suka yi sallama ya kashe waya. Hajiya Sa'a bayan sun gama gaisawa ya ce Fatima na wurinki? Ta ce i tana wurina, ko da wani abun ne? Ya ce a'a. Dama kira na yi na ji ko tana lafiya. Ta ce lafiyar ta kalau. Har za ta katsa wayar yayi sauri ya ce yaya? Ta ce ko da wani abun ne? Ya ce i ba ta kusa ne, a bata wayar. Ta ce wace? Ya ce Fatima. Ta ce ba ta kusa. Har za ta katse wayar ya ce yayi dan Allah idan na yi wani laifi ne a yafe min, a yi haƙuri. Ta ce ina ga kamanta gwagwarmayar da muka shiga kafin iyayenta su ba mu aurenta. Ya ce wallahi a yaya ban manta ba. Ta ce a ka manta mana, don inda baka manta ba da ba za ka bar sa a matsayin yar aiki ba. To wallahi bari ka ji, ba zan ɗauka ba. Idan har yar aiki ce ba ku da ka nemo ta, kuma ka jawo matarka kunne ita da yaranta, ba yar aiki ba ce aka kawo musu. Ya ce wallahi yayi ban ma san da cewa ana sa ta aiki ba, amma ki yi haƙuri. Ta ƙara ɗaukar zafi ta ce ina ko za ka sani tunda baka kula da ita. Ta ce kuma idan kai baka ɗau mataki ba wallahi ni da kaina zan ɗauka. Ta yi ta masa faɗa, shi dai haƙuri kawai yake bata. Daga ƙarshe dai ta ce ta haƙura, ya bari ta turo masa lambar Fatima. Bayan sun gama waya ta kira Hajiya Ummu ta ce ga mijin Fatima nan zai kira ta, nuna mata yadda za ta yi wayar da shi. Don so nake tun a waya ta rikitar da shi ya kasa haƙura har sai ya kira ni ya ce a mayar masa da matarsa. Hajiya Ummu ta ce baki da matsala in dai wannan ne. Ta mata sallama sannan ta tashi ta je ɗakin da Fatima take. Shigarta ke da wuya wayar Fatima ta fara ruri. Ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon Fatima ta ce mata ba wayar ki bace take ringin? Fatima ta ce i. Ta ce Hajiya Umma ta ce ki ɗauka mana, ko ba mijinki ba ne yake kira? Ta ce i shine. Ta ce ki ɗauka mana kuma ki san yadda zaki magana da shi, ba kamar yadda zaki yi da sauran mutane ba, ki lankwasar muryarki ki karairaya ta. Ko da Hajiya Ummu ta kai ƙarshen maganar ta har kiran ya katse, wani ya sake shigowa. Fatima ta ɗauka ta ce Assalamu alaikum, tana mai jin kunyar Hajiya Ummu. Ajiyar zuciya ya fara yi mai ƙarfi kamin ya amsa sallamar da wa alaikum assalam. Ta ce daɗi ina wuni? Ya ce lafiya ƙalau, kwana 2 na bar jinki, na yi missing ɗinki sosai, baki ko nema na. Ta ce daɗi ya aiki? Ya ce aiki alhamdulillahi. Yayi ta ɗauke mini ko ke ko, amma idan na dawo zaki koma ko? Ta ce Hajiya Ummu ta harare ta, ta mata alama da ba haka za ta ce ba. Ta ce i zan dawo. Ya ce yawwa hakan yayi. Yi dinga jan ta da fira tana nokewa duk da Hajiya Ummu na hararta, amma ta kasa sakin jiki da shi sosai. Ya ce Fatima baki ma kewa ta ba? Ta ce a'a daɗi na yi kewarka. Ya ce ko za ki zo ki taya na aiki, idan na gama mu zo tare. Da yake wayar a hansuri take sai Hajiya Ummu ta harare ta ta ce duk yadda ka ce daɗi. Ya ce okay, ina so ki zo idan na kammala aikin da nake sai mu dawo tare. Ta ce to daɗi. Daga nan suka yi sallama da ita. Bayan sun kammala wayar Hajiya Ummu ta ce yanzu Fatima haka zaki je kina wannan kunyar, ko ma me gara ki ajiye shi tun a nan, tunda Allah ya riga ya kaddara mijinki ne ba yadda zaki yi, kuma aljannar ki zaki nema idan kin tsaya dan kanki.
Idan ma baki nema ba dan kanki, kowa tashi ta fashe shi, dan ko mamar ki aljannar ta take nema. Dan haka ke ma ki tsaya ki nema take. Tace insha Allah zan kiyaye, nagode. Tace Allah ya sa, dan ma kar wata rana na je gidanki na ga sabanin abin da na koya miki. Allah za mu saba da ke. Tace insha Allah Hajiya, ba za mu saba ba. A ɓangaren Alhaji kuwa, bayan sun gama waya da Fatima, ya kira Hajiya Sa'a ya ce yayi dama kanwarki nake so ki ara min ta zo ta taya na aiki kamun na kammala sai mu dawo tare. Ta ce ba zan bayar ba, salon ka mayar da ita yar aiki. Ya ce haba yaya, wallahi ba zan mayar da ita yar aiki ba, kar mu yi haka da ke please. Ta ce ba fa zan bayar ba, don haka sai an jima. Ta faɗi haka tana mai niyyar katse kiran. Ya ce don girman Allah yaya, kada ki kashe, ki bani ita, sati 2 kacal ne za mu yi kamun na ƙara samu dawo. Ta ce sai ka yi shawara, idan na yi shawara zan kira ka. Bayan sun gama waya da Daɗi, Hajiya Sa'a ta kira Hajiya Ummu ta faɗa mata yadda suka yi da Daɗi. Ta ce tana son a ƙara shirya Fatima saboda ta san ko gobe ta ce ma Daɗi ta yarda, biza kawai zai sa a mata ta biyo shi. Kuma bata shirya bashi ita ba yanzu sai komai ya kammala. Ta ce kin san cikin manyan mutane za ta yi kishi, bana so a samu matsala ko kaɗan. Hajiya Ummu ta ce baki da matsala in dai akan wannan ne. Suka yi sallama. Bayan kwana 2 Daɗi ya sha ma Hajiya Sa'a kai don Allah ta yarda ta turo masa Fatima. Da ƙyar ta yarda. Murna a wurinsa ba a cewa komai, yana ta murnar Fatima za ta je wurinsa. Bata yarda za ta bashi ita ba sai da ta gindaya mai sharaɗi, idan har suka dawo bata ga Fatima ta canza ba, shi da ita har abada. Yace ya yarda, ba ma za a samu matsala ba. Ta ce zuwa ranar Friday za a mata biza. Ya ce Allah ya kai mu. Ta ce amin. Suka yi sallama. Tun daga lokacin nan kullum sai ya kira Fatima, mafi akasarin wayarsa a gaban Hajiya Ummu take yi, tana koya mata yadda za ta masa magana. Aiko ya ƙara ruɗewa, ya ga duk Juma'a ta daɗe bata zo ba. Burin shi kawai Juma'a ta zo, ranar da zai ga Fatimar shi, ko zai samu natsuwa. Haka aka yi ta shirya Fatima kamar ranar Friday. Ko da ranar Friday ta yi, idan kaga Fatima ba za ka gane ta ba saboda yadda ta sha gyara. Fatanta sai walƙiya take yi, ta yi sulɓi, ga wani fresh ɗin da ta yi, ga wani sayartaccen kamshi da take yi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.